Sa wajibi ne Musulmai a yanzu a Northern Nigeria, dole da al'ummar ma Arewa gaba ɗaya, sai fa mun ba wa media muhimmanci, saboda ana canja narratives. Yau media tana mai da ƙarya gaskiya, ta mai da gaskiya ƙarya. A Najeriya an ka ɗauki media guda 10, ƙwaya na farko a talabijin ƙwaya ɗaya ne na gwamnati, shine NTA. Guda tara dukkaninsu na kudanci ne, babu guda ɗaya arewa. Muna da media da yawa arewa, amma duka local television and radio station ne, kuma da Hausa suke. Muna buƙatar media da za ta faɗi gaskiya da harshen Turanci, duniya ta san me yake faruwa, wanda za ka iya kallonta a ko'ina kake a duniya. Amma sai muna buɗe talabijin, babu laifin mu buɗe talabijin da yake covering state, amma matsalar mu idan ma muka buɗe sai mu ƙare ne wajen cin kafar juna. Wane yana sukan wane, wane ya kafurta wane, wane ya shirkantar da wane, sai mu yi ta gaba ta addini, gabar siyasa, gabar ɓangaranci. Hatta wanda muke da shin ba ma promoting wai me matsalan Arewa, yaya za mu magance tsaro, yaya za mu magance harkar ilimi, sana'o'i, rashin aikin yi, yaya za mu dawo da kamfanoni. Wallahi ba shi ake ba. In ka ga program da ya fice, to ana zuwa ne a ci mutuncin juna, to shine kowa yake targeting ya ji. Amma in ka buɗawa ne akan farfado da masana'antu, wani ma bai san ana yin sa ba. Ta yaya za mu ci gaba da haka? Ina wace al'umma ta taba nasara da irin wannan rashin hankali irin namu? Ina aka taba haka duniya? Muna manta da manyan ƙalubale, muna dawowa kan 'yan ƙanana. Ana cikin babbar matsala sai a yi ta musu akan wance ta yi aure, a bikinta an kashe kaza, wane ya yi aure, bikinsa an kashe kaza. Ruwanka da bikinsa da bikinta? Shine matsalar ta dame mu yanzu a duniya. In ka duba major media stations guda 10, ƙwaya ɗaya ce da ke da alaka da ƙasa ta Musulmai, ita ce ta Aljazira. In na ce mu yi media, ba ina nufin mu yi wa wasu ƙarya ba ne. A'a, mu addini mu bai yadda mu yi ƙarya ba, bai yadda mu yi wa wasu ɓatanci ba, bai yadda mu musu sharri ba. Abinda aka ce mu yi, mu faɗi gaskiya, mu kuma kare wanda aka zalunce shi. Wanda aka zalunta, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, wanda yake the oppressed, dole mu bi masa kadunsa, mu ba shi bakin magana. Mu a addinin mu ba a haɗa baki wai don a cuci wanda ba musulmi ba, mu yadda da haka ba. Sai dai a faɗi gaskiya tsantsanta. In an canja narrative, mu faɗi abin da yake na gaskiya. Shi addinin Musulunci ɗan adalci ne. In ka je Harvard University, a Faculty of Law, an rubuta ayar Qur'ani, Suratun Nisa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin." Suratul Nisa, aya ta 135. Wannan faculty suka ce wannan shine asalin the highest level na expression na justice, da Allah ya ce ku yi adalci ko da adalcin akan kanku ne, ko iyayenku ne, ko yan uwanku ne. Duk duniya babu wannan adalcin ba a Musulunci ba. So da haka dan mun ce a yi media, ba ana nufin ai wasu ƙarya ba, a'a, amma kar mu yadda a mai da mai laifi marar laifi, marar laifi ya koma mai laifi. Ba daidai ba ne. Rashin media ya kwarar da mu. Yanzu a duniya in ka ɗauka BBC World, suna service yanzu, in ka ɗauka kusan 24 hours, suna da coverage na akalla mutum miliyan 320 da ke jin su live every day. Al Jazeera yanzu suka ɗan yi breaking, suka zama suna da 310 a duniya, followed by CNN International, zuwa kuma na huɗu Reuters na Press, zuwa ga na shida Sky News, zuwa ga na bakwai abin da ya shafi na takwas France 24, zuwa na haka. Duk idan ka bi su za ga in banda Al Jazeera babu wata ƙasa da ta saura ma take ƙoƙarin bawa masu rauni muryar magana sai su. Su ne kawai suka ɗan daure suke ƙoƙari. Ka duba irin kisan gilla da aka yi wa Musulmai da Kiristoci a Palestine tun 2022 ake to date. Wannan nake magana, ba wai a history ba. Aka yi documenting genocide, ko ka ce Holocaust, da a tarihin duniya ba taɓa yin irinsa ba. Live ake nuna ana eliminating entire generation a ƙasa, duniya tana kallo. Inda babu su, ba za ma mu san me ke faruwa ga ainihin masu rauni, Musulmai da Kiristoci a Palestine ba. Ba za ma mu sani ba, dalilin su aka sani. Baya ga wannan, akwai bincike da ya shafi wannan, duka yana da alaka da 19 ga wata, 15 ga wata akwai babban mutum a Amurka. Sai dai sunansa yana farawa da R ne, sunan babansa na farawa da F, wato ainihin surname ɗinsa. Wani ga musulunci a Twitter cewa ya yi, "When they force us to choose the choice between dogs and Muslim Da Allah akwai wani abin da ya kama da wannan na cin mutunci? Kaga mu ba shine matsayarmu ba. In a matsaya ce ta musulmai a dimokuraɗiyya, musulmi ba da zai iya maka adalci da riƙon amana da ya iya shugabanci akan musulmin da bai iya ba.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a gurguje, kamar yadda aka saba da shekara, ƙarƙashin Asadul Islam Da'awa Foundation muna gabatar da ayyuka na azumi. Tun daga kan ayyuka na tafsiri, tun daga kan tafsirin mata har na maza. So ba wannan kaɗai ba, muna ƙoƙari mu ga a cikin watan mun duba masu rauni ƙarƙashin wannan foundation ɗin, mun ɗauki ɗawainiya na ciyarwa. Wannan kuma ɗawainiya ba wai muna yi ba ne wai da aljihunmu kawai, muna yi ne ta hanyar gudunmawa da mutane da suke bayarwa na nesa da na kusa. To galibi mukan ɗauki ɗawainiya na abin da ya shafi wato ainihin marayu da kuma gajiyayyu. To wannan karan mun ƙara faɗaɗa abin. Mukan sayi abinci mu raba ɗanye, mu ba wa mutane gudunmawa, kamar a sayi buhun shinkafa biyar, bakwai, 10, duk a raba wa mutane. Muna yi farkon azumi, tsakiyan azumi, ƙarshen azumi. So wannan shi ma yana cikin tsari da za mu ci gaba insha Allahu ta'ala. So amma mun ƙara wannan tsari ta fuskan dafa abinci domin kai wa mutane masallaci domin a raba. Wayannan da kuke gani yana daga cikin ma'aikata wannan wato organization ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Za ku ga su da riguna na wannan foundation ɗin domin gabatar da rabon abinci. So yau ita ce rana ta farko da muka fara wannan aiki. Za mu yi yau kuma za mu yi gobe. Amma yanzu abin da muka fara yi shine mun sa an yi masa gwargwadon abin da mutane suka ɗan ba da gudunmawa domin a raba wa masu azumi wanda ba su da halin abin da za su ci. Wannan yana daga cikin muhimmin aiki a cikin watan Ramadana, shine ciyar da abinci. Kuma Allah ya ce, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin." Babu wani abin da za ku ciyar face Allah sai ya mayar muku da shi, domin shi Allah mai kyauta ne kuma shine mafi alheri cikin masu azartawa. To saboda haka, daga cikin ayyukan za ku ga gashi nan mun sa an yi masa. Mun so a ce an yi na mutane 100 ne. Dama ya mukan tsara za mu ringa rabawa na mutane 100 100. So amma kasantuwar yau aka fara ba a sanya abin ya kaya ba, to aka yi sai aka ga ya zama na mutane 50 ne kawai. To yau za mu fara rabawa mutane 50, kuma za ku ga yadda za a yi rabon a wannan masallaci da ke kusa da mu insha Allah ta'ala. Kuma za a ci gaba da yi, kuma za a ci gaba da ɗauka domin a kwaɗaitar da mutane su taimaka domin a yi wannan aiki. Ga wanda yake so ya taimaka a cikin wannan aiki, ya sa hannun jarinsa domin ya girbi lada a ranar kiyama, shi yana iya taimakawa ta hanyar account number mu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan wato account number ita ce 00098 sai 99393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sannan kuma wayanda suke buƙatar neman mu ta WhatsApp za su iya samun mu ta WhatsApp ta hanyar namba kamar haka: 090 31 61, 31 69 24 24, 24 24 kenan. Bari mu sake maimaita account number: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari mu maimaita da Hausa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Masu neman mu ta WhatsApp: 090 31 69 24 24, 09031692424. In kuma kira kake so ka yi a haɗa mu da kai kai tsaye, sai ka nemi sakataren mu ta namban sa 08066 862571. To wannan shine lambar sakataren wannan da'awa insha Allah, Muhammad Kabir sunansa. So muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sanya wannan ayyuka a cikin mizani. Allah ta'ala ya mai wa mutane da alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun baki dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shi yasa a cikin Suratul Ahqaf ai ya faɗa musu, ya ce wa ma kuntu bid'an minar rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni ba ma ni ne farkon manzo dan na muku wa'azi ku tunanin kaman ya zama sabo. To ai ba ni aka fara aikowa ba, an aiko manzanni da yawa sun yi wa'azi. Haka dan an tashe ni cikin ku in muku wa'azi baya nufin cewa na zo da sabon abu. Abinda kawai nake bi shine abinda Allah ya min wahayi, kamar yadda Allah ya wa annabawan da suka gabata wahayi. Saka idan kai wa'azi ko ka faɗa wa mutum gaskiya ya karyata ka, kar wannan ya sare ma gwiwa. Kawai abinda ake so shine ka mayar da al'amura zuwa gawa, zuwa ga Allah. Domin me? Wanda yake nuna miki cewa tunda har annabin Allah an karyata shi, to waye duniya ba za a karyata ba? Idan annabin Allah yana da makiya, duk kyawun ɗabi'ansa, duk iya maganarsa, duk iya zama da mutane da yake da shi, ke ne za ki rasa makiya? To idan har annabin Allah na da makiya, to dole kai maka samu makiya. Ba a tare a duniya gaba ɗaya an samu kowa yana son ka ba, to ba zai yiwu ba. Ba a samu kowa yana son annabi ba, to ba yadda za a ce kuma kowa yana son ka, kuma ba yadda za a ce an tare kowa yana kin ka. Ko mummunan aikin da kake, akwai masu son aikin. Ko mun kyawun aikin da kake, akwai masu kin aikin. So abin da ake so kawai kai shine kamar yadda al'amura zuwa gawa, ga Allah. Ai an karyata manzanni kafin zuwanka, kuma duk manzannin da aka karyata ma sun zo da dalilai masu ƙarfi da bai kamata a karyata su ba. To amma abin da zai baka mamaki yanzu, in ka zo kafa da gaskiya, wai shi mutum wai sai ji kamar ta more ne yayi, sai ce ƙarya ne. To shi ya faɗi ƙarya ne, wai shi ya more kenan. Ko kuma in ya faɗi cewa ƙarya ne, yana ganin kaman wai hujja ya kawo. Ka faɗi cewa ƙarya ne mai sauƙi ne, amma kawo dalilin da yake nuna ƙarya ne. To nan ne kuma inda matsala take. Kana iya karanto hadisi, mutum ce maka ƙarya ne. To ƙarya ai tana da sauƙi ka faɗa ƙarya ne. So amma tabbatar cewa ƙarya ne da hujja. Kawo hujjan da yake nuna abin da aka faɗa ma ƙarya ne, saboda shi wanda ya faɗa ma gaskiyan da hujja ya faɗa. So kai kuma kafin ka ƙaryata sai ka kawo hujja wajen wa? Wajen ƙaryata abin. To saboda haka da annabi ya zo musu da shi da sai suka ce ƙarya yake yi. To amma a cikin maganar sun kawo dalili? Ba su kawo ba. Ba su kawo dalili kan cewa ƙarya yake yi ba. So aka kar wannan ya zama abin mamaki. Sai Allah ya waiwayo kan mutane baki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, musulmai, kafirai, mata, maza, duka, inna wa'adallahi haqq. Lalle alƙawarin Allah akan ku gaskiya ne. Alƙawarin zaki mutu gaskiya ne, zaki mutu. Alƙawarin bayan kin mutu za a tashe ki gaskiya ne. Alƙawarin za a miki tambayan kabari gaskiya ne. Alƙawarin za a yi miki hisabi gaskiya ne. Alƙawarin in kin yi aikin da'a ki je aljanna gaskiya ne. Alƙawarin idan kin yi sabo ki je wuta gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqq. Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. To Allah ya ce to ina muku wa'azi, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku yadda duniyar nan ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar mai rudi kuma ya ruɗe ku. Kar ku yadda saboda kun samu duniya ku manta da Allah. Kar ki yadda saboda kin samu wata daula ki manta da addini, ki ajiye addini a gefe ki kama rayuwa. A'a, sun farko da kin saba kasuwanci, yanzu abubuwan na tafiya, sai zama na baki da lokacin addinin ki. Akwai mutane da dama da zaki same su, da mutane ne masu riko da addini, amma da duniya ta samu sai suka yi watsi da addinin a gefe. Fa na bazuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da addinin, suka aje addinin a gefe, sai aka kama rayuwa. Ita kuma rayuwa ba ta da tabbas. Sai sa Allah ya ce kar ku yarda ta ruɗe ku. Menene rudi? Me ake nufi da rudi? Allah ya buga misali akan rayuwar duniya da misalai kaman guda biyu. Ya buga misali da kayan gona, tsiro ko? Sannan ya buga misali da ƙawalwalniya. An san ƙawalwalniya? Wasu ba su santa ba? Wanda Larabci ana ce mata as-sarab. Da Turanci me ake ce mata? Na manta me ake ce mata da Turanci. Ana ce mata sarab da Larabci.
Amma da Hausa sai a ce ƙawalwalniya. Ban san ko akwai wata kalma da Hausa bayan wannan ba. Wasu ma ba san ƙawalwalniya ba. Ke kin sani? A'udhu billahi. Ƙawalwalniya. Idan kina tafiya akan titi, idan kina tafiya a mota, ba kina hango daga nesa wani abu kamar ruwa ba? Amma idan kika je za ki ga ruwa ne a wajen? To da mu muna yara muna ce mishi shimfiɗan aljanu. Haka muke fada. Sai mu ce shimfiɗan aljanu. Ca aljanu ne suka yi shimfiɗa. To inda shimfiɗan aljanu ne, ai da an shiga bala'i. Ka taka shimfiɗan aljanu ka kwana lafiya. To haka muke fada muna yara, sai a ce ga shimfiɗan aljanu. In kana tafiya a mota daga nesa sai ka ringa hango kamar ruwa ne a kwance, amma ba ruwa bane. Sai ka je wajen. Shine Allah ya ce ya hasabuhu zam'anu ma'a. Allah ya ce mai kishi, mai jin kishi in ya hango ta sai tsammanin ruwa ne, amma da ya je sai je ga bai ga ruwan ba. To Allah sai ya ce duniya kamar haka take. Na biyu sai ya buga misali da tsiro. Tsiro shi kuma yadda yake shine kamar Suratul Hadid ko ya ba da misali ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Yace kamasali gaithin a'jabal kuffara dabatu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama. Ko Allah ya ce ku sani ita rayuwar duniyar nan, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun, wasa ne da wargi kawai, drama ce, wala drama aka shirya. Wa zinatun, da kuma ado, shine ado na yara, ado na mata, kuɗi, mulki, zina kenan. An fahimta? Wa takathurun bainakum wa tafakhurun fil amwali wal aulad. Sai ce kamar sali gaisin, yace in ba ku san duniya ba shine kaman misalin ruwa ne da aka sako da ruwan sai aka yi tsiro, da aka yi tsiro sai ruwan ya jika ƙasa, sai tsiron ya fito. Idan tsiron ya fito, idan manomi ya yi noma ta ji taki ta yi kore fatau, za ki ga tana ɗaukar ido. A ajabal kuffara, sai ta ringa bawa manomi wa sha'awa. Allah ya ce idan ka zo bayan kwana 2 sun bai hiju, sai ka zo ka tadda ya bushe. Sun mai hiju fatarahu musfarra, ya koma ya zama yalo. Sun mai kunu hudama, sai kiga ya koma karmami, iska na ɗaukansa. Allah ya ce haka duniya take. Sai kiga yarinya budurwa san kowa in wanda ya rasa, a kwana a tashi ta tsufa. Yanzu idan aka sa ta a kasuwa ba mai taya ta. Me yasa? Saboda yanzu wa lokacin ta ya wuce. Sai ki ga majiyin ƙarfi wanda in ya tara hanya ba mai wucewa, wata rana sai ki ganshi da sanda yana dogarawa. Duniyar kenan. Wani sai ki zo ki same shi mulki gare shi, idan ya zo wucewa kowa sai ya tsaya cak, in ya fito kowa sai ya tsaya cak, ba mai motsawa. In ya zo guri sai kowa ya miƙe, ana tattara mutane dan karwa dan kar su zo kusa da shi. Wata rana sai ki zo ki samu ba mulkin, ba ma labaransa. Sai ki zo ki samu waɗanda suka yi mishi gwamnoni a lokacinsa ba su, waɗanda suka yi mishi ministoci a lokacinsa ba su. Yanzu Sardauna, a ce ki lissafa gwamnonin da suka yi gwamna a zamaninsa, wa za ki kawo sunansa? Akwai wanda ke raye? Ni dai na taba jin labarin an ce mutum ɗaya ne ke raye, duk sun mutu. Da shi ɗin da waɗanda suka yi gwamna a zamaninsa sun tafi. Duniyar kenan. Amma a daji su ake ji, su ake lissafi, su ake cewa manyan masu kuɗi ne, manyan masu mulki ne. Duk mai kuɗi zaki zo ki same shi a da yana caɓawa, yanzu fa ko dai kuɗin ya tafi ya bar shi, ko kuma ya mutu ya barwa, ya bar dukiya. Motocin ya tafi ya bar su, gidajen ya tafi ya bar su. Haka gidaje a da, gidajen da ke ganin su na alfarma ne, yanzu sai kiga gidaje ne wanda yanzu ko kallon su ba a yi, saboda yanzu an samu wa na zamani. Gidajen da kika sa da wa'innan gidajen su ne ƙarshe idan ka zauna a ciki, yanzu gidajen ba mai kallon shi, yanzu an samu ci gaba. Duk abin da kika sani, in mota ce wanda ake hawa, za ki same ta da mota ne wanda ake ji da ita, amma yanzu kaba kaba ake da ita. Da irin wannan motar shugaban kasa ke hawanta, amma yanzu kin same ta tana layin yan kaba kabo. Duniya kenan, haka take tafiya yayi bayan yayi, lokaci bayan lokaci. In ba abin da yake dawama, ikon Allah kaɗai ke dawama. Kyau bai dawama, kuɗi bai dawama, ƙarfi bai dawama, mulki bai dawama. To menene a duniya in ba rudi ba? Wallahi rudi ne kawai a duniya. Duk wata takama da mutum yake da shi, sai kin waye gari wata ran sai ya baki tausayi.
Duk abin da ya wato ainihin ɗaga miki hankali ya sa ki kuka, wata rana kuma sai ya baki tausayi. Saboda me? Saboda a kwana a tashi, a kwana a tashi ya wuce wasa. Ya za ki hango wata tsohuwa sai ki ce ga wata tsohuwa nan, amma ki je ki kalli hotonta shekara 40 da suka wuce, za ki ga wahalar da samari da ta yi. Za ka ga irin layi da ake yi, sai a zo a yi layi kamar samari guda 20 haka, kowa ya faffasa baki, ana faffasa wa juna baki a kanta, kuma in ta fito ta ce ba na son kowa a cikin ku. Amma yanzu fa in kika same ta ba mai tayawa, komai ya tafi, duk abin da ake lissafi ya tafi. Haka duk zaki zo ki samu tafiya bayan tafiya, shekaru bayan shekaru, wayanda kike jin sa ba su ne a yau ba. In malamai ne wayanda suke tafsiri a da su ne yanzu. Wallahi haka Allah ya kawo su, haka Allah ya ce za mu tafiyar da ku mu kawo sababbi. Da ba mu ne a kujerar nan ke tafsiri ba, wasu ne ke yi, muke zuwa mu saurara. Lokacin ba mu san komai ba, ba Allah rama ke jan baki ba. Haka Allah ta'ala sai tafiyar da wancan sai ya kawo mu. Haka kuma za a ci gaba da maimaita wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To shi yasa yake cewa to kar duniya ta ruɗe ku. Duk abin da ya ruɗe ka zai baka mamaki wata rana. Duk abin da kake ji da shi wata rana sai ya baka mamaki. Mai bayarwa ya koma kuma ana bashi, ana samu ko ba samu duka. Allah ya ce kar ku yadda duniya ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai dan adam, wai me ya ruɗe ka ne game da barin Ubangiji? A'a, to yanzu ba za ki yi mamaki ba yadda za ki gane duniyar nan akwai rudi a cikinta. Za ki ji labarin ango an saka rana wata 8 ya yi ta neman akwatin da zai sa wa wannan matar da kayan da zai sa mata da duk abin da kika sani da ake yi na kayan lefi ya zuba mata a cikin akwatu. A zo a sanya mai sadaki ya biya, ya gama wannan wahalar, ya kama haya a fentin gida, in ma gini ne ya gama, an gama komai, ranar da aka daura aure ya faɗi ya mutu. Dan Allah ba a rude ba? Dan Allah ba a shiga rudi ba? Dan Allah duniya ba ta yaudare shi ba? In yanzu saboda wannan abin da yake so ya rabu da Allah, da Allah ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya yi hasara ko bai ba? Saboda kawai wannan auren ya nemi yaki halal yaki haram ya tara domin ya burge wannan mata ko ya burge danginta. Duk abin nan da ya gama lissafin su, yanzu kuma a ranar auren shi ya faɗi ya mutu. Wallahi duniya ta yaudare shi, Allah ta yaudare shi. Za ki ga mutum zai fito takara, ya zo ya raba kuɗaɗe, ya yi kaza, duk abin da zai ya gama duk abin da zai yi, satan akwatin, a yi satan ƙuri'an, a yi kaza, a yi ba gudun, a zo a tabbatar da cewa shi ya ci zaɓe. Sai a ce to ranan kaza ga watan kaza shi za a rantsar a matsayin shugaba. Wallahi ana gobe za a rantsar da shi ya faɗi ya mutu. Duniya ba ta yaudare shi ba? Ta ruɗe shi ko ba ta ruɗe shi ba? Kuma ta ci amanar shi ko ba ta ci amanarsa ba? Ai ko in dai duniya tana irin wannan cin amanar, bai kamata mu ba ta aminci ba.